Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Rukayya Abdullahi Umar. Ni ce CEO na Abrax Farm Produce and Agro Allied Nigeria Limited. Muna sarrafa taki na gargajiya da taki na ruwa da kuma booster da ake amfani da dankali, duk wani abu da yake mai tsiro ne. Sweet potato, vines ɗinsu da duk abin da kuma taki na maganin feshi na tsutsa ko ƙwari. Eh, amfaninsa misali yana ƙara tsawon ƙwarin shi jijiya. To da inda aka samu jijiya ya tsaye sosai, to ko za a samu yabanya a gurin. To shi amfani shi namu garin kenan. Idan za ka yi shuka ko za ki yi shuka, gari ne, idan kika yi cutting ɗinsa, to sai ki ɗan dangwala, sai ki shuka shi a ƙasa. Don Allah da za a samu yabanya yadda ya kamata. Eh, alfanunsa yana da fa'ida sosai. Taki na gargajiya amfaninsa yana da dama fiye da yadda ba a zato. Amfaninsa na farko, yana gyara ƙasa. Sannan misali idan aka duba yanzu za a ga yanzu ƙasar noma ta ƙeƙashe ba kamar da ba, babu fertility. In ka taɓa shi kakan gane bambanci inda ba amfani da chemical da kuma inda ake amfani da taki na gargajiya. Ko don saboda lafiyarmu, taki na gargajiya ya fi fa'ida. Sannan idan kai amfani yadda ya kamata, za ka samu yabanya yadda ya kamata. Mu muna ƙoƙarin mu ga an rage amfani da wannan chemical ɗin, saboda idan aka duba cututtukan da suka yi yawa yanzu, ba mu san shi ba da, kwata-kwata ba mu san shi ba. Amma yanzu aka ji shi cutar ƙoda, cutar hanta, diabetes. Ni da na sani diabetes ina yarinya tsofaffi ne suke yi. Kuma a unguwa ina ji ban fi in ji mutum ɗaya ya yi shi ba, amma yanzu akan layi sai ka tadda mutum mai diabetes sun kai su 50. To shi sa muka ƙirƙiri wannan abu, muna gaya wa al'umma manoma, tunda su al'umma ni ban ga laifinsu ba, tunda abin da manomi ya noma ai shi zai ba su. Ba su sanya ake sarrafa abu ba, sanya ake plantation ɗin ba har ya zo ga su consumer su siya. To abin da zan fi kirari akai shine manoma su kula, ya kamata a rage rates ɗin amfani da chemical fertilizer, saboda shi alfanun taki na gargajiya ba shi misaltuwa. Tunda idan aka duba iyayenmu da kakanni, da me suka yi amfani har muka zo muka kawo iwa yau? Ai da taki ne na gargajiya. Daga baya ne Bature ya zo ya wanke mana kwakwalenmu, ya ci ai ga abin da zai nan da nan kayi, to kayi shi nan da nan, kuma daga ƙarshe kuma kuɗin da ka samu kai noma, ka je kuma ka koma asibiti kana fama. To gaskiya shine muke ta mobilizing, ya kamata a ji an rage rates na har kuma shi wannan maganin feshi da ake amfani da shi a rage. Saboda akwai wani da na taɓa sani, shi aikinsa kenan daman ya feshin, baya sa makarai. Sai ya ci ai ya riga ya saba, yau shekara 10 kenan, shekara 20 ai yana yi, ai ba abin da zai masa. To mutumin da ya dai ma rasu in short, saboda daga ba idansa zazzagowa ya dinga yi. To don Allah don Annabi a rage. Idan aka rage za a samu cututtuka sun ragu, kuma sannan abinci zai karu. Tunda misali ana cewa organic yana da tsada, kowa ya san organic na da tsada ƙwarai, taki na gargajiya inda har za a sarrafa shi. To amma mu kamfanin nan namu sai muka kawo idea na cewa takin mu zai zama da sauƙi ƙasa da taki na Bature nan, saboda manoma su samu su iya afford. Zai kashe maka sinadaran da za su ƙara wa wannan shukar lafiya. To shi kuma wannan idan ya tafi a hankalin, sai dai ka samu yabanya, ƙasar ka ta yi kyau. Duk abin da ka sa ana ko wata shekara baka maimaita taki ba, ya wadatar da kai. Amma idan ka duba shi ke taki na Bature, sai fa ka yi ta maimaitawa, duk ranar baka sa taki na Bature ba, ba zai yi aiki ba. To shine muke gaya wa manoma a samu a gwada wannan taki na gargajiya. To don mu sama wa mutane ma sauƙi shine muke sarrafa, muke zuba shi a buhu. Ba sai ka dinga ɗauko mangala an kai maka mota kaza an yi waye ba. A'a, ka zo kamfanin mu, za ka zo ka siya ko buhu nawa ne ka siya, ka zo ka ɗauki abinka yanda za ka easy ɗauka, ba sai ka ta wannan kicikicin raƙun wannan jakuna suna kai maka mangala noma ba. Yadda za ka ɗauki taki na Bature ka kai gona, haka mu ma namu yake. Ka ga su ne yadda suke ƙura su a cikin buhu yake, nauyin 50 kg ne. Haka shi ma taki na ruwa lita lita ne a ruwa, haka zalika taka maganin feshi. A nan muna nan a Hotoro Tsamiyar Boka, nan daidai gidan kallo. Akwai wani plaza a nan kusa da wani Muhammad Nagarta mai nama. Mu ne a second floor insha Allah. 08034 575627. Zan daɗa maimaitawa, 08034575627. Sannan muna da IG, Instagram handle. Idan aka saka @AbraxFarm za ku gama ma. Da izinin Allah, idan kuka yi amfani da shi za ku ji daɗin.